Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jawabin sabon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Haka zalika za ku ji bayanin jagoran Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kan naɗin sabon sarkin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. A ranar Juma'a 24 ga watan Mayu na 2024, Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya karɓi takardar kama aiki a matsayin sarkin Kano na 14. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne ya mika masa takarda a gidan gwamnatin jihar lokacin wani kwarya-kwaryen biki da a gudanar. Sarkin ya koma kan karagar mulki ne bayan soke dokar masarautun Kano ta 2019 wadda ta samar da masarautu biyar. A ranar 9 ga watan Maris ne aka sauke Muhammad Sanusi na biyu daga sarautar sarkin Kano na 14 bayan gwamnati ta zarge shi da almundahana da kuɗin masarauta. Bayan sauke shi daga kan makamin, an kai shi ƙauyen Loko da ke jihar Nasarawa a yankin tsakiyar Najeriya. Hakan nan ana zarge shi da rashin biyayya ga gwamnati ta hanyar kin halartar taruka da gwamnan ya kira. Sai dai dokar masarautun Kano da 2024 wadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya wa hannu a ranar Alhamis ta rushe masarautun sarakuna biyar da dokar 2019 ta tanada. Sannan dokar ta mayar da Muhammad Sanusi na biyu kan karagar a matsayin sarki na 14. A farkon jawabin Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana cewa ya koma kan karagar sarautar Kano bayan shekara 10 da karɓan takardar kama aiki karo na farko. Ya ce a shekarar 2014 nan wajen mai girma gwamnan na wancan lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso ya mika masa takardar naɗin a matsayin sarki. Yau bayan shekara 10 kwanaki suka rage su cika, Allah ya kaddara mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf shi ma ya bashi wannan takardar. A ranar 8 ga watan Yuli na 2014 ne aka naɗa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 14 karo na farko. Sarkin ya yi tsokaci kan cewa siyasa ta shiga cikin harkan sarauta kuma 'yan siyasa na rarraba masarautu yadda suke so. Ya ce muna ganin jihohi daban-daban, ƙasashe da manyan sarakunan 'yan siyasa kaca-kaca da su. Wannan abin da suka ɗauko a Kano da an bar shi ya ɗore, wata rana sai mun ji ana sarkin Kumbotso, sarkin Kunci, sarkin Fage, sai an yi sarakuna 44. Ya kara da cewa abin da gwamnatin ta yi toshe hanya ce ga barnan da ya fi wannan rarraba masarautan. Sarkin Kano ya kuma tsokaci kan haɗin kan al'umman jihar Kano, inda ya bayyana cewa kan al'umman a haɗe yake. Ya ce al'umman Kano kanta a haɗe yake, babu wani ɓangare na al'umman Kano da yake faɗa da wani ɓangare. Ya kara da cewa Allah ne ya haɗa mu da shugabanni wadda suka nemi su raba kanmu, kuma Allah ya kawo mana shugabanni da suka haɗa kan al'umma. Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana cewa gidan sarautan Kano gida ɗaya ne, tare da kore batutuwa da ke nuna cewa akwai gidajen sarauta daban-daban a masarautar ta Kano. A cewarsa sarautan Kano gidan Sarki Ibrahim Dabo ne, babu wani wadda yake da gida, babu wani wadda ya yi yaki ya kafa Kano bayan Ibrahim Dabo. Duk wanda ya hau sarauta haifarsa aka yi a gidan ya gada, kuma duk zuriyar Dabo suna da haƙƙi wadda yake daidai da kowa ne. Wani abun da sarkin Kano ya taɓo shine yadda ake cewa addu'ar mutane ya yi tasiri wajen komawarsa kan karagar. Ya ce wannan abin babu abin da ya yi shi sai addu'a, addu'ar mutanen Kano, addu'ar mutanen Najeriya, addu'ar mutanen ko'ina a duniya, Nijar, Kamaru, Senegal, babu inda al'umma ba su yi addu'a Allah ya dawo da Kano yadda yake ba. A lokacin da yake gab da kammala jawabin nasa, Muhammad Sanusi na biyu ya yaba wa gwamnan jihar Kano da kuma 'yan majalisar dokokin jihar, waɗanda ya ce sun yi ƙoƙari wajen gyara dokar da ta sake haɗa masarautun Kano zuwa ɗaya. Ya ce yau muna zaune sai a ji wata gaskiya an ce Abba ya cika gwarzo. Idan har a duniya mutum zai iya yin barna, mutum zai lalata abubuwa mai kyau, zai bugi ƙirji ya yi adawa shi gwarzo ne. Wanda ya zo ya warware barna ya yi gyara shi ya fi cancanta a cewa gwarzo. A ƙarshen jawabin nasa ya yi fatan cewa darasi da ya samu a cikin waɗannan shekaru za su amfane shi. Iyakacin abin da mutum zai iya maka shine ya yi abin da Allah ya yi maka, ba zai yi maka abin da Allah ya kaddara maka ba. Sai mu fuskanci gaba, abu ne ya faru mara daɗi, an wuce shi kamar ba a yi shi ba, saboda waɗanda suka yi darajansu ba da kai daga ido a kalle su ba, balle a yi magana a kansu, kuma ba za a yi ba. Wannan ne karo na biyu a tarihin masarautar Kano na baya-bayan nan daga aka sauke sarki ya sake komawa kan karaga. A shekarar 1652 an kori sarkin Kano Muhammad Kukuna tare da naɗa sarkin Soyaki, amma Kukuna ya sake komawa kan karagar mulki bayan ya samu galaba akan sarki Soyaki, inda ya mulki har zuwa shekarar ta 1660.
Jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ba shi da hannu a rusa masarautun jihar Kano da gwamnatin su ta yi a ranar Alhamis. Ana yi wa Kwankwaso kallon babban jagora kuma mafi ƙarfi faɗa a ji a ɓangaren siyasar Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP wadda ke mulki a Kano a yanzu. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya rushe masarautu biyar ne bayan 'yan majalisar dokokin jihar sun rushe dokar da magabatansu suka ƙirƙira a 2019 ƙarƙashin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta jam'iyyar APC, soke dokar da ta sa aka tuɓe dukkan sarakunan jihar biyar. Kuma nan take gwamnan ya bayyana sunan Muhammad Sanusi na biyu ko kuma Sanusi Lamido Sanusi a matsayin sabon sarki bayan masu naɗin sarki sun zaɓe shi. "Ni dai gane Abuja, abinda ka gani ni ma shi na gani," a cewar Kwankwaso lokacin da wakilin BBC ya tambaye shi game da rushe masarautun. Ya ƙara da cewa sai ranar Juma'a ne yake sa ran zuwa birnin Kano, wanda zai yi daidai da ranar da Sarki Muhammad Sanusi na biyu zai koma kan karagar mulki a Kano. "Zai yi magana da 'yan majalisa da shi gwamna domin mu ji yadda abubuwa suke," in ji shi. Sai dai tuni a watan Janairu da ta gabata Kwankwaso ya gabatar da cewa babu shakka za a sake nazari kan dokar da ta kafa sabbin masarautu huɗu a Kano. "Gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwa da ba a taɓa zama da ni a kai ba, amma kuma na san dole za a zo a yi magana," kamar yadda ya bayyana a lokacin. Sai dai ya faɗa wa BBC cewa dama ba cewa ya yi a ɗauki mataki a kai ba, dama ba cewa na yi a yi dama ko a yi hagu ba, cewa na yi za a duba, kuma gashi sun duba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.